Ko sauran uwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da yake tambayoyi suna da yawa, ba ta'aliki za a je ga tambayoyin mutane kai tsaye, kuma wataƙila ba dole sai mun amsa duka ba saboda uzuri, wasu sun dawo daga wurin aiki, suna da buƙatar ganin iyalinsu da wuri. Tambaya na farko ba ya ce wai kaifa na ta'amul ma al-hukam al-hakim al-kafir. Wannan mun amsa shi jiya. In ba ka nan ka je ka samu wa'anda suke nan su baka rakodin ka saurara. Shi sama ba dalilin za mu yi ya za mu yi mu'amala da hakimi kafiri. Karatu ne ma muna da babi ciki littafi, ka duba babin nan insha Allah. Tambaya na biyu ke cewa ma hukumu kitabati asma'ullah ta'ala ala al-jidran al-masjid.
Wato sunayen Allah madaukakin sarki da ake rubutawa a cikin bangon masallaci, ko sunayen annabawan Allah, ko wani lokaci ayatul kursi ko falaki da nasi da sauran irin waɗannan ado da ake yi. Ƙa'ida shi Alƙur'ani an saukar da shi ne don a karanta shi a kuma yi aiki da abin da yake ciki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe masallaci. Sahabbai bayan shi su ma sun riƙe masallaci. A gurin su addini ya ƙare. Dukkaninsu babu wanda ya zayyana masallacin shi da wannan. Babu wanda ya yi ma masallacin shi ado da irin waɗannan. To wannan sai yake nuna aiki ne da aka kirkire shi daga baya. To duk abin da aka kirkire shi daga baya bai da alheri a ciki. Don haka ‘yan uwa, yana da kyau in Allah ya ba su ikon riƙe masallaci su tsaftace shi daga duk waɗannan abubuwa. Hatta ga abubuwa masu ɗaukan hankali kamar agogo ko wani abu a sa su a bangon masallaci na alƙibla. Nasiruddin Albani ya ba mu shawara cewa mu cire su kamar yadda aka yi a nan masallacin, masha Allah. Da wannan allo da agogon duka sai aka sa su a baya, ta yadda mai sallah ba zai ɗauke mai hankali ba. Yana sallah yana karanta waɗancan abubuwan ko yana kallon agogo. Annabi sallallahu alaihi wasallam riga ta jikin shi ma da take da zane-zane ta ɗauke mai hankali ya kyautar da ita bayan da aka idan da sallah. Ya ce wannan layi-layi jikin riga bai wuce bai yana ɗauke min hankali a sallah. To ina wanda kuma yake a rataye ko a manne jikin bango? Don haka wannan rubuce-rubuce ba su da asali. Sunna shine barinsu. Mun ji ka'idan nan ta baya cewa dukkan abin da kullu ma tawaffara sababuhu fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yaf'alhu fa sunnatu tarkuhu. Duk abin da a zamanin Annabi sallallahu zai yi ya faru, amma Annabi sallallahu alaihi ya iya aikata shi, to sunna ita ce kai ma kar ka aikata shi, ka ƙi ka aikata, shine sunna. Allah ya samu dace.
يقول السائل الثاني: هل يجوز البيع السندو؟ جزاكم الله خيرا.
هل يجوز؟
Sundu, sundu. Wani bari ya malam bayani. Wani abu ne malam bai san shi. Wani abu ne ake ce masa sundu. Ana sha, ana yin shi ne da Taban hanci.
Taban hanci muke.
To ana yin shi ne da menene? Da zogala. Ganyen zogala, moringa. Amma ganyen zogala za a ce da Hausa. To amma ana yin shi, akwai na ƙarfin maza, akwai na ciwon idanu, akwai na koko. To daga nan kuma sai wasu suna buɗewa cikin baki da sauransu. Wannan akwai na taba.
Shi na sani.
Ku saurara.
Shi na sani.
Kowa ya saurara. Kowa ya saurara, idan an nemi ƙarin bayani sai ku ƙara bayani. Kai tsaye dai taban baki ake ce mashi, taban leɓe ko taban baki. Ana gama har shaƙe shi ana yi. Malam, ya halatta mutum ya sai wannan ya sayar?
Wato tambaya zan yi domin ya fito min fili. Menene amfanin shi? Me yake yi?
A nan.
Yana sa nishaɗi.
Na'am.
Amma menene a cikin shi? Moringa da yaji kawai?
Eh, kaga moringa, zogala, zogala da yaji. Moringa da yaji ne kan zogala ne da yaji. Yanzu dai ta samu matsala kaɗan. Yanzu ba ta mala.
Ana sa ruwan rob.
Zan yi magani. Akwai na taba daban, akwai na taba daban, akwai wannan daban. To shi kenan.
Wato waɗannan abubuwan da ake yin su daga baya wanda babu nassin aya ko hadisi a kansu, su ne muke magana cewa da kiyasi ake samar da hukuncinsu. A lokacin da Ibn Taymiyyah ya zo Syria, ya ga abin da aka kawo ma matasa daga Mongolia na taban wiwi. A wancan lokaci, malaman sufiya sun karɓi taban wiwi kuma suna sha. Kuma suna cewa tana taimakon su wurin jin daɗin zikiri. To, Ibn Taymiyyah da ya gani sai ya haramta musu, sai suka ƙalubalance shi cewa yana da aya ko hadisi da zai ce wannan abin haram ne? To shine Ibn Taymiyyah ya musu aiki da kiyasi. Kuma kiyasi, kamar yadda muka faɗa ran nan, tana da kiyasi na da ƙafafuwa huɗu ne na shari'a karɓaɓɓe. Farkon abin da ake yi shine a nemo illa da ke cikin abu. Shi abin da muke magana kai shine farko, wato reshe kenan. Yanzu tun da bai da nasi ya zamo reshe. To yanzu sai mu gano, dan ka'idar ilimi na cewa kowane hukunci ka gani akwai dalilin yin hukuncin. Al-hukm yaduru ma'a illa, dole akwai illa da yasa a yi hukuncin. To yanzu sai mu yi ƙoƙarin gano hukuncin. Shine al-hukm, mun samu abu biyu kenan. Shi abin da bai da nassi shine farko. Ƙoƙarin gano illan da ke cikin shi wanda shi za mu neman ma hukunci shine na biyu, abuwan ba hukum ba, illa, illan da ke cikin shi. To sai mu duba, sai Ibn Taymiyyah shi ya ce illan da ke ciki yana baka ƙarfin ƙarya wanda da baka da shi yanzu ka samu. Wato ita taban wiwi kenan. Ta yana ba da ƙarfin ƙarya wanda da babu. Daga ina zai samu? Daga ƙwaƙwalwa, yana gushe asalin hankalinka na kafin ka sha, sai ya baka wani aron hankali na daban na bayan ka sha. Idan ya lafa zai tafi, sai hankalinka na kafin ka sha ya dawo. Don haka kenan an samu wani abu wanda yake ya shiga tsakanin mutum da hankali shi. Sai ya ce to wannan shine illa ɗin, mun samu illa. To sai mu koma kuma mu ga menene ke da hukunci, me ke da irin wannan illan a cikin abin da shari'a ta ambata baro-baro. Tunda duk hukunci da illa yake tafiya. To me a cikin addini Allah ya ambata baro-baro ko manzon Allah wanda yake da wannan illa ɗin? Sai aka ga menene? Giya, alkhamr. Dama khamru suka ce ma'anar shi abin da ya lulluɓe maka hankali shine ma'anar shi. To sai aka ga gashi nan, khamru na da wannan illar da wiwi ke da shi. Yanzu mun sami illa. To me hukuncin wannan illan a cikin addini? To yanzu sai mu je kan shi ne asali. Yanzu daga wannan asalin za mu ɗauko hukuncin shi, mu yi aro. Sai aka ga innamal khamru wal maisir, dukkaninsu da aka Lissafo su sai aka ce mene? Rijisun min amali shaytan fajtanibu. To sai aka ce wannan ayyukan shaiɗan ne, kayan shaiɗan ne, duk ku nisance su. Kenan hukuncin shi haramci. To al-hukm wal illa wal far'u wal asl, waɗannan su ne ƙafafuwan kiyasi guda huɗu, ingantaccen kiyasi. To kaga in muka ɗauko wannan sai mu zo kan tsaban nan da kuke magana. Idan kun fahimce ta da kyau sai ku gane me ke cikinta. In akwai illan ba mutum ƙarfin da ba shi da shi na asali, to wannan zai iya ɗaukan wancan kiyasin shi ma. Amma idan babu wannan illan, domin sai an gano illa kafin hukunci ya zauna. Dan yanzu ko da mun faɗa, sai kuma daga baya sai muka fahimci ba shi ne illan ba, to duk abin da muka faɗa ya rushe. Dole illa na da muhimmanci a wurin yanke hukunci. Mu iya gano meye illan da ke ciki da zai shi ɗauki hukunci, dan illan ne zai ɗauki hukunci. Ba wai wannan abin da ake yi taban da shi ba, ko da duk halal ne aka haɗa da moringa da ruwan mantaleta da wasu abubuwa haka, to ko da duka da yaji ɗin halal ne, to ai akwai abubuwan da in sun haɗu su biyu kuma za su ba da wani abu daban. To kaga kenan sai mun gano illan. Yanzu kun gani ba zan iya amsa muku ba kenan a hakikanin gaskiya saboda ban fahimci illan ba sosai.
Malam, bashi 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 malam. Muna tambaya da muna tambayoyi da
In illan ya zamo mai cutarwa, to hukunci ma zai zamo na hanawa ne. Amma abin da na sani, Sheikh Muqbil ya yi hukunci akan wani abu da ake ce mai ƙa, ganye ne, za a ga sun kwance shi, mutanen Yaman na amfani da shi da 'yan Somaliya. In suka tsitsinke sai su tara a baki, su riƙa jiƙa shi da yawunsu suna tsotsa. Yakan yi awa 1, 2, 3 a bakinsu suna tsotsan shi kafin su yi zubar. Sheikh Muqbil ya mai hukunci da haramci, cewa haramun ne wannan ba. Amma sun ce ba laifi a cikin shi, kamar yadda mutane ke cin goro ne. Haka su ma suka ɗauke shi. Cewa dan na tambayi wani mai amfani da shi, ya ce yana yaƙan musu humudin jiki, irin kasalan jiki. Yana yaƙan musu kasalan jiki. To tun da yana yaƙan kasalan jiki, har Sheikh Muqbil ya ce akwai wani da ya tashi cikin dare yana kuka, wai uwar shi ta mutu, kuma uwar shi bata mutu ba. Sakamakon shan wannan abu. Sai ce wannan dalili ne na cewa yana taɓa hankali. To idan wannan abin shi ma ya shafi haka, yana taɓa hankali wanda ake shaƙa, yana baka ƙarfin da babu shi, to shi ma zai iya shiga cikin wancan hukuncin. Wallahu a'lam.
Wayansu sun kasa sundun gida biyu, suka ce wanda ke da magani a ciki na wani cuta da zai maka a cikin jikinka kuma ka sha shi don wannan maganin kaɗai, idan wannan cutan ta rabu da kai ba za ka sha ba, sai suka ce wannan ya halatta sha. Amma wanda kawai ka ɗauke shi sana'an ka sha yau da gobe kullum ba ka iya ka rabu da shi, in ya ƙare ka ƙare, haramun ne. Wannan shine abin da galibi nazari aka yi akan haka. Shi yasa malam yana nan kuma hukunci ne na kiyasi, kar ka ce to ina dalilin. To shi yasa in kai ka gano wani abu na musala ko ka rushe wannan musalan, kana da damar ka khalafa akan haka. Mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum ya fadilati Sheikh, hayyaka Allah. Afwan. كيف نجمع بين هذا الحديث يحمل هذا العلم يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله إلى آخر، وبين هذا الحديث لا يأتي زمان إلا والذي بعده أشد منه، وكما قال صلى الله عليه وسلم أو كما قال صلى الله عليه وسلم أفيدونا أفادكم الله.
Malam yana tambaya kan jam'in hadisai guda biyu. A fahimta ta shi yana ganin hadisan sun samu iskali da ya iskalin fahimtar su. Na farko yana maganin cewa Wannan ilimi ko wannan addini. Waɗansu.